Assalamu alaikum. Salam, ina mata ne? Yau ma zo da tsaraba domin ƙarin ni'ima. Irin wannan haɗin shi ake kira da mai gida sa mai gida kuwwa, yana matuƙar saurin kawo wa mace ni'ima. Zogale, zuma, nonon shanu. Yanda ake haɗawa: Zaki samu zogalen ki shanya, idan ya bushe, amma ba a cikin rana ba, sai ki daka shi yayi laushi sosai, sai ki tankaɗe, sai ki dinga ɗiban cokali ɗaya kina zubawa a nono, sai ki zuba zuma cokali 3 a ciki, sai ki rinƙa sha. Wannan haɗin yana matuƙar ƙara wa mace ni'ima da lafiya. 'Yar uwa, ki gwada ki gani. Na uku, na biyu, bita zaizai. Wannan haɗin shi ake kira bita zaizai. Sirri ne da yake kawo mace ni'ima, ko da ace irin matan nan ne wanda basu da ni'ima, yana ƙara musu daɗi sosai. Idan mai gida ya sadu da ita, sai ya ruɗe sosai, ranar babu sunan da ba zai ambata shi ba. Saiwar kankana, saiwar zogale, kanumfari, mazarƙwaila, zuma. Yanda ake haɗawa: Zaki haɗa su guri guda, ki wanke, sai ki tafasa su. Idan sun tafasu, sai ki sauke, ki tace ruwan. Bayan kin tace ruwan, sai ki maida ruwan cikin tukunya, sai ki zuba mazarƙwaila da kanumfari. Idan ya samu ƴan mintoci, sai ki sauke, ki ringa sha. Zaki ji tsundum kinyi fanjam da ruwan daɗi da yarda Allah. 'Yar uwa, kada a barki a baya wajen gwadawa. Ga wanda ake kira ƙafata ƙafarki uwar gida. Muddin kika lazamci wannan haɗin a koda yaushe, mai gidanki zai cigaba da liƙe miki, saboda a koda yaushe zai ji ki cikin ni'ima. Lemon zaƙi, madara Peak ta ruwa, zuma. Yanda ake haɗawa: Zaki samu lemon ki manya masu ruwa, sai ki matse ruwan kamar cup 3, sai ki juye, sai ki zuba madarar gwangwami 2 a cikin ruwan lemon, sannan ki zuba zuma daidai yanda kike so. Idan kina so, zaki iya ƙara ruwan, idan baki so, zaki iya barin shi haka, sai ki sa a fridge, zai fi daɗin sha. Sa kishiya tagumi. Wannan haɗin yana sauko ma da mace ni'ima, mai gida zai ji baya gajiya da kai miki ziyara. Kwakwa, dabino, madara. Yanda ake haɗawa: Ki markaɗa kwakwa da dabino, ki tace, sai ki zuba madara Peak ta ruwa, sai ki rinƙa sha, zai ga abin mamaki, 'yar uwa, insha Allahu. Haɗin kaza a sauƙaƙe. Wannan haɗin na mata da maza ne, yana sanya ma'aurata su rinƙa tsintar kansu cikin halin farin ciki a duk lokacin da suka sadu da juna. Kaza, saiwar malmo. Yadda ake haɗawa: Zaki samu saiwar malmo, ki dafa shi, sai ki tace ruwan, ki samu kazar ki, ki gyara, ki haɗa mata komi, sannan ki zuba ruwan dahuwar malmon da kika tace. A jarraba a gani, za a ga biyan buƙata insha Allah. Haɗin ɗanyar gyaɗa. Wannan haɗin yana sanyawa a koda yaushe mai gida ya kasance yana ɗakin ki. Idan ma kina da kishiya, har sai ta rasa me yake yi a ɗakin ki. Zaki samu ɗanyar gyaɗar ki, ki wanke, sai ki jiƙa ta, sai ki kai a niƙa miki ita, sai ki tace. Zaki iya zuba suga ko zuma a ciki, sai ki sa a firij ɗungum don gudun lalacewa. Don Allah a gwada a kalla, ba a dinga ji sannan kuma ba a gwadawa ba. Nagode.